Rashin kasancewarka tare da ni ya fi min ciwo akan rasa miliyan 1. Domin ba lalle ba ne miliyan 1 ta samar min da farin cikin da zaka samar min.
Ni kaina da za a bani zaɓin zama babban manajan banki da kuma kasancewa ta tare da ke, da zan zaɓi kasantuwa tare da ke in haƙura kawai da zama manajan babban bankin.
Wallahi na birji nake gaba ɗaya duniyar nan ta gundure ni. Saboda nisantar juna da zuciyoyin mu suka yi. Ban taɓa sanin haka zafin rabuwa da masoyi yake ba.
To ai mu ba rabuwa muka yi ba, domin nan gaba kaɗan zan dawo gare ki masoyiyata.
Wai shin yayana ya matan da mazajensu suke yin tafiye-tafiye suke ji?
Haƙuri suke yi mana, amma kuma zuciyoyinsu na bege, muradi da kuma shauƙin junansu. Domin idan akwai soyayya ta ƙwarai, to nisantar zuciyoyin masoya ba zai taɓa zamowa matsala a gare su ba.
Ni dai na ƙosa ka dawo, domin kai ne kaɗai kake zama fitilar da take min jagora komai duhun dare.
To wai tsaya in tambaye ki mana, idan muka yi aure kuma ya zamanto na samu aiki a wani gari mai nisa, shin wai ya zaki?
Ai gara ka zauna babu aiki, kai ta zama tare da ni ya fi mu komai farin ciki.
Naja? Ke Naja?
Na'am? Na shiga uku yanzu inna za ta shigo.
Najatu! Fito, fito, fito yau ki zo ki siyo mana maganin sauro tun yanzu mu tanade shi mu ajiye. Don wallahi jiya wannan mara mutuncin sauran bai min da daɗi a gidan nan ba, jiya ba ƙarama azaba yayi mun ba.
A maka flashin daga baya.
Najatu! Kina ina? Sai kin siyo maganin nan bari ki gani.
Mai tsantsar na kin gama karɓuwa. A zuciyata ke ce guda ɗaya ba garkuwa.
Zarge mugun kulli ne, yarda da aminci na sa a daɗe ba a ma ɓata ba.
Ke, wani kin fi da haka ne?
Na san positive ka gani. Amma fa kakka damu, wata 2 ne kacal.
What? Me?
Gaggawa me kake yi? Kana so ka fasa bara gurbin ƙwan da yake hannuna naka? Har yaranka su jiyo warinta?
Ke da Allah tsaya, kar ki rena ma hankali kin ji ko? Na fa san abin da nake yi.
Wannan shi ya fi komai sauƙi a wurina in kana buƙata. Ka san duk wanda ya haɗiye gashi dole zai yi amansa. Amma tunda kana da ja, sai in bayyana wa duniya kowa ya sani. Daga nan sai a tantance waye mai gaskiya tsakanin kai da Ilham.
Kin ga, ki tsaya mai magana da ke ta fahimta.
Yanzu na ji magana. Ka san shirin zaune ya fi na tsaye.
Bambance. Mugun kulli ne zarge hannu bai iya kuncewa.
Haba Holi, duk yadda muke da kai muna zaman lafiya, a ce har an je asibiti har an yi gwaji, Umma ba ta da lafiya amma ka kasa sanar mu. Mahaifiyarka fa mahaifiyata ce. Gaskiya baka kyauta mun ba.
Farida. Kenan takardar Umma kika gani. To haka ne? To ta kuma tana ina?
Uzuri wannan sai mai shi, rashin yarda kan sa wauta. Komai kan so jigo ne, mai so bai san mai keta. Amma in so ya kai so, ai matin har kamanta. Ilimi wannan jari ne, ƙarya wata ran a ƙureta. Lallai so dangin dace, kan sa wasu har sai ƙwace. Yardar so imani ce, mai kai ne ke bambance. Mugun kulli ne zarge hannu bai iya kuncewa.
Kullum zargin nan ƙara da baibayewa yake. Na rasa ta yaya zan nemo bakin zaren domin yi wa tufkar hanci.
To ai muddin ba ku tsaya kun saurari abin da Firdaus ta zo muku da shi ba, babu ta yadda za a yi a gano bakin zaren. Saboda ita kaɗai ta ƙulla, kuma ita ta san yadda za a bi a warware shi.
Ka san me tunanina? Ba na so iyayen su san wannan maganar domin duk abin da zai bata musu rai ba na so. Ina son mahaifiyata.
To ai muddin ba ku sasanta kanku ba, dole sai ta kai ga sun sani, saboda ka kusa kowa sanin cewa iyayen Faruk magana suke mai a kai kuɗin aurensa gidan su Firdaus. Idan ba ku tsaya kun sasanta kanku ba, ka san dole sai an kai ga haka.
To amma yanzu menene abin yi?
Eh, mafita ɗaya ce zuwa biyu. Abu na farko, ku tsaya ku saurari abin da Firdaus ta zo muku da shi. Abu na biyu kuma, ku sasanta tsakaninku kai da Faruk. Wannan shi ne.
Ta yaya?
Na san abu ne mai wahala, amma kai ne za ka je ka tunkari Faruk. Ku sasanta tsakanin.
Amma in so ya kai so, ai matin har kamanta. Ilimi wannan jari ne, ƙarya wata ran a ƙureta. Lallai so dangin dace kan sa
Sani, da Allah ki haƙuri, ki yafe mu. Na so a ce na gaya miki rashin lafiyar nan ta Umma tun da wuri. Sai na jinkirta, ga har abin ya haifar da ɓacin rai da damuwa tare da ki. Ba na abu ne ya sa ban gaya miki ba. Gani ne rashin lafiyar ta ba wata gagaruma ba ce. Ina tunanin har ta warke ma ba tare da na gaya miki ba. Shi yasa har kika ga hakan ta faru.
Ban ji daɗi ba. A ce mahaifiyarka ba ta da lafiya amma ka kasa gaya min. Ni ma fa mahaifiyata ce. Baka kyauta min ba.
Ki yi haƙuri. Na sani. Na san yadda yake jin mahaifiyata a zuciyarki. Shi sa ni ma na ƙin gaya miki da wuri. Amma Allah ya da ba za a sake ba. Ki yafe min. Kin san fa idan kina cikin damuwa ba na samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Ke ce farin ciki na, ke ce hasken gidan nan. Duk ran da kike cikin farin ciki da walwala, Gidan yana min haske. Amma idan kina cikin damuwa sai in ga duhu, ba na iya gane komai. Ke ce mahaɗin rayuwata. Ki daure, ki yi haƙuri, ki yafe min ko na samu sassauci.
Na yafe maka, na haƙura. Amma fa da sharaɗi ɗaya, kada ka sake.
Insha Allah zan. Zuba na salokan ƙauna, in bi ki ina yin murna. Yau na shiga kogon ƙauna, a gare ki fa na wuce kowa. Da ismi ilahi na fara, roƙon da nake ga tabara. Kayo salatin tsira, ga Muhammadu manzan tsira, sallallahu alaihi wasallam, a gare mu fa ya wuce kowa.
Zarge, a zarge, zarge mugun kulli, a zarge, a zarge, a zarge, zarge mugun kulli ne zarge. Zarge mugun kulli, warwarar sa akwai wuya, mai sanya nazarin ta ya za a kwance sarƙaƙiya. Kurman zarge.
Big Show.
Hajiya na ba an fito.
Yau kai ne da sassafe haka?
Wallahi kin ga kwana ma ne a studio. Mun kwana muna aiki ne da Isa a yaki.
Haba, gaskiya mana, amma yaushe rabona da in ganka a studio da sassafe haka?
Wallahi tallahi to ya na ga hannunki ba shayin nan.
Wallahi na ga da in ɗauko wani flask da sauransu, gara kawai in zo na in dafa mana yafi.
Eh to haka ne. Shayin nan dai ina buƙatar sa.
Haka da
Yawa.
Amma Big Show, da ina so mu wata magana da kai ne. Shawari nake so ka bani.
Shawarar me kuma?
Akan oga.
Eh to ai ina tunanin kawai ki gaya mai, ina ganin ba wata matsala.
Zarge, ah, zarge mugun kulli, zarge.
Zai yiwu, ba wata matsala, kawai ki sanar da shi. Amma dai shayin nan kar ki manta ki dan samu ki dan wannan ɗin shi ko?
Za a yi shi.
Ba an ƙara
Ka damu.
Zarge mugun kulli.
Honey! Honey! Dan Allah kai ka fito, honey. Kai kai kai. Ni dai gaskiya.
Farida, ki wace irin rigimammiya ce? Kin ce na fito, kuma na fito, kuma yanzu laifin me na sake yi?
Kwalliyar taka ne ta yi yawa, kuma fa in ka fita 'yan matan waje na su gani, ba fa ni ce zan kalla ba.
Gaskiya. Ke zuban da rigimar ki, kayan nan dai da na saka ke kika fara gani. Kuma yanzu da na kwalle kika gani ai za ki ji daɗi. Kuma in na fita na je na dawo ke za ki sake gani. In kin ga dama ma ki canja min wasu. Sai me? Hmm? Kin ce sauri ba kike yi.
Wallahi sauri nake, ka san zan je asibiti kafin in wuce office. Shi ne saurin da nake yi.
To bara mu tafi.
Yawwa. A'a kai. Sauri zai haifi nawa, na bar jakana a ciki.
A zarge, zarge mugun kulli ne zarge. Zarge mugun kulli, warwarar sa akwai wuya, mai sanya nazarin ta ya za a kwance sarƙaƙiya. Kurman zarge ba sauƙi sai an sanyo tsanaki.
Wai yanzu sharrin da kuke ƙulla min kenan?
A'a, ba sharri ba ne, mu a wurin mu alkhairi ne.
Alkhairi kamar yaya?
Ƙwarai kuwa, don shukar da kai ne ta fara yabanya. Lokacin da ka shiga gonar tsinkan fure, ba kai nadama ba sai yanzu.
Dana dakata.
Wannan abu ne mai sauƙi. Za mu iya zuwa asibiti domin a gwada jini, a gane gaskiyar lamarin.
Damuwa lallai.
Kar ku raina min hankali mana. Ko dan kin ga ana lallaɓa ki.
Ya kuke neman ku rataya min jakar tsaba akan abin da ban yi shi ba? Eh? Ni ban yi ko zo kuna ya ku ga min wani gashi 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 kaza kaza. Dan Allah ba na son haka fa.
Kuma kar ka manta akwai photocopy na takardar.
Zarge.
Za a iya kai wa matarka don ita ma ta gani ta san me yake faruwa.
Zarge.
Na barka lafiya. Oh. Na manta. Ban tambaye ka ba wani sunan za a sa wa jaririyar. Domin scanning ta tabbatar mu da 'ya mace ce. Don haka ina jiran wayarka.
Mai ruwan ido a soyayya a kira shi mayaudari, domin rawa yake takawa soya buga tambari. Fankama yake shi masoyi ne a cikin gari.
Farida, a cikin fito.
Tashi juya.
Tunanin me kake haka?
Wata karin waƙa nake so zan yi ne, kin gane, wata waƙa aka bani, to shine nake ta tunanin karanta shi sai kika ga na yi zurfi.
Rage zuciya.
Wannan tunanin da kake kwata-kwata bai kama da tunanin waƙa ba. Bai kamata a ce yanzu mu fara ɓoye wa junanmu wasu sirrika.
Karin waƙa nake nema, bari ki ji karin da na samu. Dawo amarya ki duba, na zo gare ki shugaba, karɓe ni sai ki bar gaba, laifin da na ki yafe, na ce ba za na ƙara ba, na so a ce fa kin karɓa, kin karɓa.
Ta yi daɗi.
Yawwa. Amma fa yanzu karkata shi ma zan yi ya koma in miki waƙa. Farida, fari fari Farida, yare yare yare, kina zama shauki ga mai gida. Kina kin ga kina sauri. To salamu alaikum.
Ba dai har fita za ka yi ba.
Na gaji tun da na dawo ƙasar nan bani da mota. Tuburbuɗuwa nake, don haka ni yanzu zabura zan yi tafi siyan mota kai tsaye.
Ga Alhaji, na gano bakin zara. Duba nan.
Mota.ng?
Ƙwarai kuwa.
Mota.ng shine maganin mai ruwan ido akan buƙatar motar hawa kowace iri, domin manhajar mota.ng sun shahara wajen siye da sayarwar motocin zamani na a zuwa gani a yaba. A manhajar mota.ng kana kwance akan gadonka za ka iya siyan mota ko ka sayar da motarka ta hannun mota.ng. Kai tsaye ku hanzarta ziyartar shafin www.mota.ng tare da zaɓin kamfanin motar da kake buƙata. Sannan ka danna show contact domin yin magana da wanda yake da alhakin siyar maka da mota. Za ku iya shiga Play Store ko App Store da ke kan wayoyin hannunku domin sauke manhajar mota.ng ku kuma fara amfani da ita nan take.
Ba dai har ka siyo motar ba.
Mota.ng kenan cikin sauƙi, gashi har na mallaki mota. Duba ki gani.
A yanzu haka ba kwa buƙatar zuwa kasuwannin sai da motoci domin ga kasuwar mota.ng a tafin hannunku.
Wannan shine gaskiya. Ni ma da yanzu lokaci yayi da ya kamata a ce na siya mota.
Wannan abu ne mai sauƙi a mota.ng, abin da ka zaɓa shi zaka gani a zahiri.
Masu buƙatar siye da sayarwar.
Cikin minti 1 za ku iya zaɓen dukkan motar da kuke buƙata tare da kiran nambar wayar mai motar a shafin mota.ng. Da duk wanda yake buƙatar sai da motarsa kuwa zai iya ɗaukar hoton motar tare da ɗorawa a shafin mota.ng. Ko kuma a tuntuɓe mu akan lambobin waya kamar haka.
Madalla da mota.ng, domin gani ya kori ji.